Al'umma daga bakin al'umma. Tambari a jika sama a nan cikin garin Jos. Unity.
Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Muryar Al'umma. Kamar kullum, ni ne naku Bashir Musa. A yau a cikin shirin Muryar Al'umma za mu ɗauko maudu'i da yake shafan al'umma kamar kowane lokaci, kuma a yau mun ɗauko maudu'i ne da ya shafi ɓangaren tsaro. Idan muka kalli yadda ƙasar nan, yadda abubuwa ke gudana, musamman a ɓangaren tsaro, za mu yadda cewa lalle matsalar tsaro ya zamanto matsala ne da yake shafan ƙasar nan baki ɗaya. Alal misali, idan muka kalli arewa maso gabashin ƙasar nan, za mu ga su ma suna fama da matsalar, wato wani nau'i na matsalar tsaro. Idan ka ɗauki arewa maso tsakiya, za ka fahimci cewa arewa maso tsakiya yana fuskantar matsalar tsaro na 'yan bindiga, na 'yan ta'adda, na masu garkuwa da mutane domin karɓar wato kuɗin fansa. Idan ka kalli kudancin ƙasar nan, za ka fahimci cewa akwai matsaloli na tsaro da su ma suke fuskanta a shi. Sabida haka shi yasa a wannan mako muka ɗauki matsalar tsaro, kuma mu duba yadda musamman wato hanyoyin da ya kamata domin magance wannan matsala na tsaro. Kuma za mu yi kallo da yadda idan aka samar da wato doka, ayar doka wadda za ta bai wa ƙungiyar nan na 'yan sintiri, wato na Vigilante Group of Nigeria, yadda gwamnati za ta mallake su, su zama to cewa suna ba da gudumawa na maganar yakar matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. A cikin shirin namu a yau za mu tattauna da masu riƙe da sarautar gargajiya da ma waɗanda suke riƙe da mukamai na wato shi daga ita wannan ƙungiya na 'yan sintiri. Kana kuma za mu ji ra'ayoyin al'umma ta yadda wasu irin matakai ya kamata gwamnati ta ɗauka domin magance matsalar tsaro. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai kaya. Ni ne naku Bashir Musa.
Sunana Umar Bala Aliyu, wanda aka fi sani da UBA a taƙaice. Gaskiya matsalan tsaro yana daɗa wato kankama ta ko'ina, musamman a yankunan da mutane suke da yawa. Duk da haka kuma ana samun matsalan tsaro a wannan wuraren.
Sunana Abdullahi Ibrahim. To gaskiya girman matsalar tsaro a Najeriya akwai ɗan ƙaranci. Ƙarancin shine gaskiya tsakanin da Allah, ma'aikata da zai iya zamana cewa aikin 'yan sanda ba shi suke yi akan bisa ƙa'ida ba. Saboda me yasa na faɗa haka? Saboda aikin ɗan sanda abin da za su yi shi a bisa ƙa'ida shine kamar da ake shiga irin mu'amalan matsalan fyaɗe, sara suka, 'yan ƙwacen waya da wa'ansu abu makamancin dai wanda za a ce dai da aiki ne da zai zamana ga 'yan sanda da 'yan banga za su ringa ba da tallafi a kai, sai ya zama da kuma 'yan banga da suke ba da tallafi a kan game da aikin tsaro.
Sunana Yusuf Yahaya. Kamar yadda dai aka sani, tsaro an ta fama da shi ina ga tun da aka shiga kusan in ce demokaradiyya, amma dai daɗin daɗi dai wanda aka fi sani cewa ya fi ta'azzara da kuma ɗaga wa mutane hankali shine lokacin Goodluck, ko in ce Obasanjo, tun daga ƙarshen mulkin Obasanjo zuwa Goodluck har zuwa yanzu. Masha Allah.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da farkon farawa mana masu matukan farin ciki da kuma miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama ya haɗa mu da wannan gidan TV mai albarka mai kuma daraja. Mana mata addu'an Allah kuma ya kai ta matsayin da ba za ta misaltu ba nan gida cikin gida Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Sunana Ahmad Rifai Abdullahi, mai anguwan filin sukuwa da kewaye. To alhamdulillahi, a gaskiya abu na farko abin da ke haifar da matsalan tsaro a bisa nazarce-nazarce da ake yi shine kawai kullum ake ana kallo rauni ne na shugabanci. Idan da shugabanni sun tsaya sun yi adalci, to ala kulli halin Tsaron nan za a same shi cikin yardan Ubangiji. To amma matsalar da ake samu shine musamman ga shugabanninmu ɓangaren siyasa. Akan samu 'yan siyasa, shugabanni su ɗiba dukiya na al'umma, su je kuma dukiyar nan su je suna amfani da shi daga su sai 'ya'yansu, wasu kuma su ima dukiyar ne a je a binne shi a wani ƙasa daban a ajiye shi, su dawo kuma suna wadaƙa, suna mai da wasu al'umma su zama bayi. To wannan yakan tunzarar da matasa. Mutum ya yi karatu, ya gama wahala a ɓangaren karatu, ya dawo babu aikin da zai yi, kuma bai da sana'ar da zai yi, bai da jarin da zai ce da wani sana'a. Shi kuma ɗan siyasan ba zai iya tallafa mishi ya taimaka mishi da wani abu ba, tunda bai samu aiki ba. To ga sana'a, je ka yi kasuwanci. Kasuwancin nan makaddara ko ba kyauta ya bashi ba, mu zo a zauna a yi shi a rubuce: na baka aron kuɗi kaza, idan ka ida kana kasuwan kana mayar da kuɗi a hankali. Da ana haka a cikin al'umma za a samu sauƙi. To babban abin da ke kawo ƙalubale na tsaron nan shine rashin aikin yi a cikin matasa a cikin al'umma. To alhamdulillahi, shugabanni sun yi maganganu da dama a baya, musamman akan irin wannan matsalolin da muka tsinci kanmu na 'yan fashin daji, a zo a ɗauki mutum a ce an sace shi ko kuma an kidnapping ɗin shi, sai an nemi kuɗin fansa kafin a ba da shi. Wannan gaskiya akwai tunani wadda bai dace ba, musamman wani daga cikin gwamnoni na arewa ya irin wannan maganganu wanda yake ba da misalai kan cewa a yi haƙuri a daure, ko da Allah ya ƙaddara an zo an ɗauki mutum, to ba da wannan kuɗi da ake yi shi ke daɗa haifar da abin ba zai ƙare ba. Wannan shi abu na farko. Idan kuwa har yau misali akwai al'umma da ake yawan zargin su akan wannan aiki, to ba al'umma ɗaya ba ce, dukan ƙabilu da yarurruka daban-daban na Najeriya sun haɗu cikin wannan tafiya. Babu yaren da babu, babu ƙabilan da babu a cikin 'yan fashin daji. Babu wani addini da babu shi. Akwai musulmi, akwai kirista, akwai dukkan yarurruka. To ala kulli hal, abin da ake kallo ake hange shi ne abu guda ɗaya. Idan yau aka samu wannan sanity din, a samu yarjejeniya da kuma haɗin kan gwamnati ta wanzar da jami'an tsaro, sannan kuma a sake taimaka ma ainihin mai waɗanda suke ba da kansu kamar 'yan banga, wanda shi ya ba da kanshi ne kai tsaye, ba mai bashi naira 10, wani lokacin ma wanda kuɗin aljihun shi yake sayan kayan aikin shi. An samu kaman ga 'yan banga, ga 'yan professional hunters ɗin nan, duk akwai kuma 'yan sa kai. To idan da ita gwamnati kuma ta tallafa musu, ta sa hannu a cikin tafiyar, to cikin yardan Ubangiji za a magance wannan. Na biyu, su kuma waɗanda ake musu kallon su ne 'yan ta'addan nan, su ma yi ƙoƙarin kuma ainihin mai jan hankalinsu. Yaƙi gaba da gaba ba zai ba mu mafita ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. A nemi ainihin mai wata hanya, wata kafa, a nemi waɗanda suka san yadda ake ainihin mai dabaru na tsaro, a nemi jan hankalinsu, a dawo da su kan hanya. Idan sun faskara ne, sun ta'azzara, to sannan kuma sai a ɗauki kuma mataki na biyu.
To masu kallon mu, kun kalli yanayin wato yadda tattaunawan namu ya gabata tare da shi wannan mai unguwa. Kuma a daidai wannan lokaci za mu waiwaya wato ɗaya ɓangaren na cikin wannan shiri ta yadda za mu ci gaba da kawo muku wato ra'ayoyin al'umma akan wannan matsala na rashin tsaro da yake addaban Najeriya da kuma samar da wato a hanyoyin da za su iya magance wannan matsalar. Ku dakace mu a daidai wannan lokaci, za mu ƙarfi wato wannan saƙo.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Likitan Unity shiri ne da muke tattauna batutuwan da suka shafi kiwon lafiya, inda muke gayyato muku ƙwararrun likitoci tare da masu faɗa a harkan kiwon lafiya domin wayar da kan jama'a akan abin da ya shafi kiwon lafiya.
Ciwon hanta nau'in B.
Siga da maiƙo a cikin kayan abinci.
Mu sani lafiya jari ce, sannan ita ce ginshiki kuma tubalin kowace ingantacciyar al'umma.
Bare ya kawo ma tarnaki a harkar lafiya.
Har wa yau, matakin farko na kula da lafiya shine samun sahihi, ingantacce kuma nagartaccen bayani akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Ku kasance tare da ni Jamil Abdullahi Mazadu a shirin Likitan Unity, wanda zai ringa zuwa muku duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana. Ku kasance da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Alaikum masu kallon mu, ni ne Abubakar Garba Hassan, ni ne mataimakin kwamanda na Vigilante, wato ƙungiya ta 'yan sentiri ta jihar Plateau. To, kamar yadda masu kallo suka sani, ita ƙungiya ta Vigilante wanda aka fi saninta da ƙungiya ta sintiri, muna jaddada ayyuka ne na su jami'an tsaro na gwamnati na tarayya, musamman ma a jami'an tsaro kamar hukumar 'yan sanda wanda ita tafi aiki a cikin al'umma. So ɗaya daga cikin muhimman amfanin aikinmu shine mu taimaka musu da harkoki na yanayin tsaro. Kuma wayannan harkoki na yanayin tsaro, kamar yadda al'umma ta sani, su yawancin jami'an tsaro na 'yan sanda wasu zaka ga an kawo su daga wasu jihohi wanda ba su taɓa zuwa jiha irin tamu ba. So ba zai yiwu su yi aiki da inganci ba saboda ba su san wuraren da za su dinga zuwa don su kamo masu laifi ba. So mu muna nan, mu 'yan gari ne kuma muna zaune cikin al'umma, mu muka san inda muke zama, muka san loko da loko, mu muka san marasa gaskiya da masu laifi. So wa gudunmawa da muke ba wa jami'an tsaro shine mu taimaka musu yadda za su yi su dinga daƙile, su dinga kama irin wayannan marasa laifin. Sannan kuma muna ƙoƙari mu dinga ba su bayanai na sirri na yanayin aikata laifuka marasa kyau a cikin al'umma. So muna samun bayanai na sirri da muke ba su, wanda su kuma suna amfani da irin wayannan bayanan don su kama irin wayannan masu laifi don su gabatar da su ga wurin shari'a.
Ne ra'ayinka a yau idan aka ce wato ƙungiyar na 'yan sintiri na VGN ya koma ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ta yadda wato za su zama suna ƙarƙashin gwamnati domin yakan matsalar tsaro, ko wani alfanu hakan zai kawo?
Eh, in na fahimce ka, 'yan banga kenan ko? Lallai 'yan banga in dai aka wato ba su wannan daman, lallai za a samu alfanu sosai a cikin al'umma. Saboda a yanzu ma da ba a ba su wannan daman ba ma, a gwamnatance suna ba da iya gudunmawansu, iya abin da ya kamata. To muna wato maraba da irin wannan wato babban albishir da ake ƙoƙarin a gudanar da shi ga 'yan bangan nan.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya har ga Allah da aka samu wannan tafiya ga 'yan banga, wannan tafiyan aikin tsaro za su ba da ƙofa da amanna da aiki fiye da zai ba mu al'umma mamaki.
Sunana Nura na Bala da ke nan Angorogo. Gaskiya hakan zai magance. Dalili shine su 'yan bijilantin nan su ne suka san duk wanda yake ana aikin a ƙarƙashin anguwa ne. To duk wani lungu da saƙo an riga an san su. Sannan kuma an riga an san mutanen kirki a cikin anguwa, an san ɓata gari a cikin anguwa. To gaskiya hakan muna ba da gwamnati shawara cewar hakan gaskiya zai magance 100%, har in dai aikin za a yi hakan zai magance, har in dai aikin za a yi hakan zai magance.
Sunana Kunle Okpe. Sosai ma sai taimaka. Suna ƙoƙari su vigilante ɗin nan ma suna ƙoƙari da community police suna taimaka anguwa. Barayi ma ya rage anguwa. Ba wani matsala kuma. Yanzu akwai peace.
Alhamdulillah da wannan tambaya. Akwai wani abu da kwanaki aka dinga gudu, ko in ce ake ta so a kau da shi ko kuma a ɗauke kai a kan magana haka. Misali magana na state policing. Kusan in ce an ƙikin buri ne an sha romo. Kamar fito da vigilante da kuma state policing kusan abu ɗaya ne. Kawai dai abin da ya kamata kawai dai ko kuma abin da ya kamata gwamnati in ce su yi shine su san yadda za su yi dai su fitar mana da wani wanda za su zama na cewa suna tsare ko da misali unguwanni, duk dai guraren da dai ya kamata dai, amma ba wani abu ba ne daga state policing da kuma vigilante.
Eh to, alhamdulillahi, idan da za a samu haka din, ba faɗa na baki ba. A har kullum idan muka ɗauki shekarun baya, ala kulli halin gwamnati ta yi sakaci akan dukkan abin da shafi tsaro. Yau misali, a matsayin na wakilin al'umma cikin wannan anguwa, ni ne farko jami'in gwamnati a anguwan nan a matsayin na mai anguwa. A shekarun baya, kamar shekara 30 baya, duk mutumin da zai shigo cikin unguwa, ko haya ya zo ko bakunta ne zai gidan wani, mai gidan yakan ɗauko shi ya kawo shi gaban mai anguwa, ya ce yau ina da bako kaza a cikin gidana, zai yi kuma kwana kaza a cikin gidana. Duk ran da tashi zai tafi, zai zo ya sanar da mai anguwan nan. Mai anguwan ya san adadin mutanen da suke cikin anguwansa, ya san baki, ya san 'yan haya. To a yanzu babu irin wannan. Na biyun shi, yau ka kaddara idan majalisa tana da kuduri a gabanta na cewa ana zaton ko kuma ana kyautata zaton cewa Za a iba wayannan 'yan sa kan, 'yan neighborhood watch ne, 'yan bangan ne, 'yan vigilante ne, su zama su ma wani ɓangare ne na jami'an tsaron. Tunda da haka din kar su yi da ka a dawo baya, ya zama duk wanda za a ɗauke shi a tabbatar da mai anguwan shi ya tabbatar ya san da shi, mai anguwan shi kuma shi da kai labari ma hakimin shi, hakimin nan shi da kai labari ma sarkin shi. Wannan gwamnati ta ɗauki wannan, to ya zama kowane jami'in tsaro ana da dukkan cikakken bayani a kan shi. To a yanzu ma daga cikin ɓangaren jami'an ma ana samun bara gurbi, wani ba a san shi ba, hanya ne ko ɗan barandan wani ɗan siyasa ne, za a ɗauke shi a bashi ya zama jami'in tsaro, kuma shi ke fita. Misali ya faru a cikin garin Jos, ai jami'a ka samu na ainihin me na jami'an tsaron daga wani ɓangare wanda ya zo ke tara yara, yake kuma musu ainihin mai koyar da su ta'addanci. Abin da ya faru bai wuce kwana 4 ko 5 ba, ran Lahadi ta gabata a nan cikin garin Jos. Ai abin ya bai wa mutane mamaki abin da ya faru a gidan yarin garin Jos. Gidan yarin nan idan ka buga analysis, kusan kaf Nigeria babu gidan yarin da ke da tsananin tsaro kamar na cikin jihar Plateau, na cikin garin Jos. Amma cewa har yau 'yan bindiga ko 'yan ta'adda sun zo sun kutsa kai sun shiga sun yi abin da suka yi kuma sun fita sun tafi. Wannan abin akwai abin dubawa kuma akwai abin tashin hankali. To amma me ke kawo hakan? A yi amfani da su na jiki, su ne 'yan banga, su suka san kowa a cikin unguwa, kuma 'yan bangan ne ya zama kowa yana aiki ne a wudin anguwan shi, duk inda baƙo ya shigo za a iya ganewa.
Eh to, wannan ka kawo abu mai mahimmanci. A alal haƙiƙa masu kallon mu za su iya, ina ganin, yadda da bayanin da zan yi akan cewa in har gwamnatin tarayya ta gabatar da mu 'yan sintiri, 'yan vigilante, muka zama ɗaya daga cikin hukumomi na tsaro na tarayya, to an ɗauko hanyar da za a warware duk damuwannin tsaro da yake cikin ƙasar nan. Meye dalilina da yasa na faɗa haka? Na farko, a shekarun baya da suka wuce, shekara kusan 5, 6, 7 da suka wuce, an yi ƙuduri na tabbatar da mu don mu zama jami'an tsaro na ƙasa, har sai da ya kai matsayin da an gama da majalisar tarayya, an kai majalisar dattijai, har an kai gaban shugaban ƙasa, har ƙudurin ya zo ya wuce ba tare da shugaban ƙasa ya sa hannu ba. To yanzu saboda yanayin da muka samu kanmu a ciki na bayanin da kai na masu kidnapping ɗin nan, sace-sace, 'yan Boko Haram, ga abubuwa da yawa dai na yanayin tsaro da ya lalace a cikin ƙasa. So ya sa an sake dawo da wannan ƙuduri, an mishi karatu na farko, an mishi karatu na biyu, kuma muna nan muna tafe muna sa rai, saboda su 'yan majalisa sun ga mahimmancin wannan ƙuduri. Tabbatar da hukumar tsaro ta 'yan vigilante, ta 'yan sintiri, zai taimaka wa jami'an tsaro, tunda a yanzu haka duk mutumin da yake cikin ƙasar nan, ba mutumin da zaka tashe shi ya ce maka bai san mu ba mu 'yan vigilante, ko bai ce bai san mu mu 'yan sintiri ba, saboda mun karaɗa ƙasar nan gaba ɗaya, babu jihar da ba mu da mutanenmu a ciki, babu jihar da ba mu da ofisoshinmu a ciki. Amma kamar wurare irin su Maiduguri, za ka ga cewa jami'anmu su ne aka haɗa su da jami'an tsaro na tarayya wanda suke nuna musu wurare a jeji da cikin gari inda za su je su nemo marasa gaskiya ɗin. So ala hakika a nan mu ma jihar Plateau muna sake kira da babban murya cewa lallai lallai shi gwamnanmu mai adalci, mai sani ya kamata shi ma da hanyoyin da zai yi don ya sa hannu a taimaka don wannan ƙudurin namu ya tabbata. Tabbatan wannan ƙudurin shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo daƙile ɓatattu wanda suke cikin mu a cikin al'umma, saboda mu muke cikin al'umma. In an mana wannan ƙudurin, ba za a mana ƙuduri ba ne da yau ne za a ɗauke ni a mazauna na Abubakar da na san jihar Plateau, a ɗauke ni a ce za a kai ni jihar Bayelsa. A'a, za a bar mu a jihohinmu da muka sani, wuraren da muka san masu laifi inda suke da wurin da suke fitowa, da in an tashi kuma za a daƙile irin wannan masu laifi ko ana neman su za a kama mu. Mu muka san inda za mu gabatar da wa jami'an tsaro inda za a je a kama wa'annan masu laifin. So in an tabbatar da mu wannan ƙuduri ya yiwu, shin ma bari ma in faɗa, wannan ƙuduri da za a yi shine fa masalaha na samun zaman lafiya a cikin ƙasar nan. Ana yin ƙudurin nan muka shiga kan aiki, to kuwa al'umma da gwamnati za su sha mamaki akan irin gudunmawar da za mu bayar.
Amma muna jan hankalin hukumomi, kar a manta da ainihin mai tushe. Tushen nan, dukkan abin da za a yi na hukuma na neman tsaro, a koma baya. Masarautar nan, masu unguwanni, mai sarakunan gargajiyan nan, a ba su ainihin mai cikakken iko na damar a cikin unguwansu.
Saboda duk wani ɗan ta'adda a anguwa yake, bai kwana kasuwa, ko hatta kasuwan ne a anguwan wani mai anguwa yake, tana ƙarƙashin wani basarake ne. To idan hukumomi suka tabbatar ma ainihin mai wa'annan masarautu na gargajiya aka ba su wannan ƙarfin, to tabbas muna da kyakkyawan yaƙinin za a samu tsaron da ake buƙata. Sake wannan shekara wannan matsala. Ina mai godiya, Allah kuma tabbatar da alkhairi, Allah ya samu dace.
Kuma su 'yan majalisa da suke wannan karatu wa ƙuduri namu, ba abin da za mu ce musu sai da musu godiya ta musamman da lura da suka yi da mahimmancin mu, kuma da aminta da suka yi cewa tabbatar da wannan ƙuduri a kanmu zai kawo mana warwarewar matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sannan su ma daidai gwargwado, wato su majalisa ta dattijai, su ma muna jin irin kalaman da suke yi a lokacin da suke zaman su. Kuma wayannan wakilai na dattijai da na majalisar tarayya dukansu sun fito daga cikin al'umma ne, kuma mun san irin abubuwan da al'umma suke gaya musu. Alal haƙiƙa shi wannan ƙuduri ma an kai sa saboda al'umma ne suka gaya wa masu wakiltansu cewa lalle ku je ku tabbatar da wannan abu. Tabbatar da wannan abun shine fa zai kawo ƙarshen warware matsalar tsaro a ƙasar nan. In har an tabbatar da wannan abu, na tabbatar maka da cewa su jami'anmu mutane ne da suke cikin al'ummarsu, suke zaune da mutane, sun san mai gaskiya, sun san mara gaskiya. So tabbatar da wannan ƙudurin zai kawo ƙarshen matsalar tsaro ne a wannan ƙasar. Duk wani kidnapping da wani abu da kake ji da menene a ƙauyuka da birnika, babu inda ba mu da office, ba mu da mutane a cikin wannan. Saboda haka su shugabanninmu da suka sa wannan ƙuduri a gaba suke taimakawa ta musamman, muna musu godiya. Shi kwamanda na jihar Plateau, wato retired Captain Chief Nuhu Bambut, shi ma yana taimakawa da daidai gwargwado don wannan ƙuduri ya tabbata, sun ba da gudunmuwansu. Da shi kuma Alhaji Garba Juji, wanda shi ne ACG namu, wato Assistant Commander General na North Central Zone na Najeriya, shi ma ya ba da gudunmuwa ta musamman dan wannan ƙuduri ya tabbata. Kuma har yanzu da addu'o'i da kuɗinmu da iliminmu da lokacinmu muna taimaka mu tabbatar da cewa wannan ƙuduri ya tabbata. Kuma ina kira ta musamman ga al'umma da su ma su sa hannu a cikin wannan ƙudurin. Sannan godiya ta musamman ga wannan gidan TV mai albarka na Unity da yake gane cewa muna da gudunmawar da za mu bayar, kuma wuraren da mu ba mu iya zuwa ba, Unity tana zuwa ta same mu don ta haska mu wa duniya ta ga abin da muke. Allah ya yi albarka, Allah ya haskaka wannan gidan TV.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen gabatar da wannan shiri na wannan mako, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, kuma kazalika su mahukunta za su yi abin da ya dace dangane da magance matsalolin tsaro da ya addabi Najeriya. Ni ne naku Bashir Musa, kuma ni na gabatar da wannan shiri. A madadin kowa da kowa wanda ya taimaka wannan shiri ya zo muku, ina muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Muryar al'umma, dandalin al'umma, daga bakin al'umma. Tambari a jika sama a nan cikin garin Jos. Unity.